Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da tashar mu ta M Bello TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau ma kamar kullum muna tafan muku da wannan shahararren mawaƙi wanda kuka sani a duniya, Nura M Inuwa Sarki. Kowa ya san shi, sarki ne shi mai sarauta haɗi da zamani. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya Allah ya albarkaci Nura M Inuwa da haihuwa ɗiya mace wadda kowa ya sani. To, shahararren dai mawaƙin nan wanda kuka sani, wanda ake tunanin kamar ya yi diploma, yanzu baya cire waƙoƙi kamar yadda yake fito da su da. To, ba haka ba ne. Shi ya ce ja da baya ai gyaran yaƙi ne. To, yanzu Nura M Inuwa dai ya ɗauki alwashin cewa wannan ɗiyar tasa wadda ya haifa Allah ya bashi, ya ɗau alwashi zai gwangwaje ta da waƙa wadda ba a taɓa yin irin ta ba a duniya. Wannan dai yarinya dai za ta sha gata iya gata sakamakon babanta yana son ta sosai da sosai. Allah ya albarkace shi da wannan yarinya, kowa ya sani. Ita dai wannan yarinya ana mata laƙabi da suna Amina. Babanta ya sa mata Amina, to amma ba mu san dalilin da ya sa babanta ya sa mata sunan nan Amina ba, ko sunan wane ne, Allahu a'lamu. To dai muna nan muna jira wannan waƙa da yake ji da gani, yana tunanin wannan waƙa sai ta fi kowace waƙa a duniyarsa ta waƙa sakamakon alwashin da ya ci wannan waƙa ta wannan ɗiya tashi mai albarka. Allah Ubangiji ya raya ta bisa tafarkin sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kaɗe fitina, Allah ya kiyaye ta, Allah ya raya ta, shi kuma Allah ya ba shi ikon tarbiyyantar da ita bisa tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa, domin hakan shi zai dinga ba mu ƙwarin gwiwar samar muku labarurruka wanda su dinga nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku. Mun gode. Tashar mu ta M Bello TV za ku ganta tana nan tana running insha Allah. Mun gode sosai da gudunmawar da kuke ba mu. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara basira.